Babu gwamnatin da ta taɓa ɗauko marayu, ta taɓa ɗauko mabukata lungu da saƙo ta taimaka musu ta wani harkar ciyarwa. Babu gwamnatin da ta raba abincin da an ka taɓa rabawa ba kamar irin wannan gwamnati. Bari in tambaye ka, mai girma ɗan jarida, a duk gwamnatocin da mun ka yi, ina haɗi ma, sun taɓa rabon abincin da mai girma gwamna ya raba bana ga watan azumi? Sun taɓa tsarin da mai girma gwamna ya yi a cikin wannan shekarar? Ga diba ha gani, duk abincin da ake ciwa wasu gwamnatoci ko wani mutum yana rarrabawa, bana ka ji shi? Saboda mi? Mun zo mun gwamnati ta yi tsari, tsarin da gaba ɗaya ya rushe na kowa. Yanzu abincin da aka cewa an raba tirela 100, an raba tirela kaza, an raba tirela kaza, shin ina suke? Ka taɓa ganin su? Amma 14 local government babu inna abincin gwamnati bai kai ba. Babu wani talaka a jihar Zamfara wanda zai ce bai amfani da watan Ramadan ba wanda mai girma gwamna ya bayan na abinci. To kaga waɗannan maganganu ne kawai na 'yan adawa, saboda idan muka duba kaf 14 local government, muna sa ran cewa babu wani ciyaman wanda ya yi abin da Abu Imam ya yi, domin mi ya yi tsari yadda ba a yi tunani ba. Shine ciyaman tilo wanda ya yi tsari lungu da saƙo 11, wanda ganin an zaƙulo mabukata waɗanda suke da buƙata domin a taimaka musu. Ni shaida ne, ina kai ka wurare da dama inda an ka yi abincin nan ne center by center, musamman nan Gusau Local Government. Mai girma ciyaman ya yi ƙoƙari, akwai santoci fiye da guda 37 waɗanda mai girma ciyaman Honorable Abu Imam ya ɗauki nauyinsu na wurin harkar ciyarwa. Kai, bari ma ka ji, ba ma shi ba, idan ka duba wannan gwamnati ta yi abin da bata taɓa yi ba, wallahi ina faɗi ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. A suna na Honorable Sama'ila Lawali Mai Labule, ciyaman na matasan 'yan kasuwa na garin Gusau Local Government.
Honorable, wannan ba shi wani karon ka na farko da ka bakunci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, wanda duk mai bibiya wannan kafa tamu akai-akai yana ganin kana shigowa a wannan kafa tamu, inda kake yin maganganu kala-kala, musamman waɗanda shahi a jam'iyyar ku ta PDP a jihar Zamfara. A yau ga haka da wannan gidan TV namu, da mu da masu kallon mu za mu san makasudin zuwanka wannan gidan TV namu.
To alhamdulillahi, kamar kai mai gabatarwa yadda kai magana, a wannan gidan TV na Mai Biredi ba shi ba ne karo na farko yau da na fara ziyarto shi domin faɗin in tofa albarkacin bakina da kuma abubuwan da ke faruwa na yau da kullum. Abu na farko, mun zo ne domin mu yi ma 'yan kasuwa na Gusau Local Government barka da sallah, da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Kuma za mu yi kira da kuma jan kunne ga ilahirin 'yan kasuwa na Gusau Local Government bisa ga irin ɗabi'un da muka ɗauka a cikin wannan wata na Ramadana da ya shuɗe. An yi ibada kuma mun tabbatar da cewa lallai 'yan kasuwa sun taimaki al'umma kuma sun rage farashin kaya. To shine muka ga ya kamata mu shigo mu yi musu godiya kuma mu ƙara jan kunnen su wannan abu da suka ɗauko na alheri a cikin wancan wata na Ramadana da ya shuɗe. Har yau muna ƙara kira gare su da a ci gaba da wannan harka ta sassauta ma 'yan kasuwa na Gusau Local Government da kuma kawo sauƙi a rayuwar mu ta yau da kullum.
To bayan gashi an sha ruwa, a matsayinka na shugaban matasa na 'yan kasuwar karamar hukumar mulkin Gusau, na san da dama kakan fito ka yi jawabai akan musamman wasu kyawun manufofin wannan gwamnati a tare da kuma a yi ma 'yan kasuwa wani albishir. To ko akwai wani ci gaba da ya zuwa yanzu an ka samu ko kuma ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Eh to alhamdulillahi, abu na farko, babban jin daɗi na ga wannan gwamnati tamu ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, gamjin Gusau, gamjin Zamfara, kuma uban marayu na jihar Zamfara. Kowa ya ga rawar da mai girma gwamna ya taka a cikin wannan wata na Ramadana na irin ciyarwar da an kai, wanda kai kanka shaida ne na cewa tun da an kai jihar Zamfara, salon da mai girma gwamna ya ɗauko wurin ciyarwa, wurin taimaka ma al'umma, babu gwamnan da ya taɓa ɗauko irin wannan salon. Babu abin da ya ƙara bani jin daɗi ga irin mai girma gwamna, Irin yadda ya duba ya sa zurfin tunani akan ganin yadda za a yi wa'annan kaya sun kai ga mabukata. Duba da gwamnatocin da muka yi, lallai idan za a ba da kayan watan azumin Ramadana za a taimaki al'umma, za ka ga cewa kayayyakin suna biyowa ta hanyar masu hannu da shuni. Amma saboda irin tunani na mai girma gwamna, ya zauna ya ga shin ta yaya za a yi waɗannan kaya su kai ga al'ummar da ake buƙata, al'ummar talaka, ya ga lallai waɗannan kaya babu ta inda za su biyo wa waɗanda za su kai ga al'umma face ga su biyo ta ƙananan hukumomi zuwa ga shugabannin ƙananan hukumomi na local government. Ganin idan an yi haka, tabbas lallai waɗannan kaya za su kai ga talakawa, saboda su waɗannan shugabanni na ƙananan hukumomi a koda yaushe su ne tare da al'umma, su ne tare da talakawa. To kuma alhamdulillahi, muna yaba mai girma gwamnan na wannan ƙoƙari da ya da hangen nesa na ganin an raba ma ƙananan hukumomi waɗannan kayan. Kuma alhamdulillahi, ƙananan hukumomi na 14 local government muna sa ran insha Allah sun shiga lungu da saƙo na wurin raba waɗannan kayan. Especially mu Gusau Local Government, muna jinjina ma mai girma Honorable Abubakar A. Imam a bisa ganin irin ƙoƙarin da ya yi na shiga lungu da saƙo na ba da wannan tallafi ga watan azumin Ramadana. Saboda idan muka duba kaf 14 local government, muna sa ran cewa babu wani ciyaman wanda ya yi abin da Abu Imam ya yi, domin mi ya yi tsari yadda ba a yi tunani ba. Shine ciyaman tilo wanda ya yi tsari lungu da saƙo ward 11, wanda ganin an zaƙulo mabukata waɗanda suke da buƙata domin a taimaka musu. Babban jin daɗi na ga Honorable Abubakar A. Imam, ba tare da ya wakilta kowa ba, shi ɗaya ya yi wannan aiki ganin cewa e lallai kayan nan sun kai ga al'umma. Tun da watan azumi ya kama, tun daga 1 ga wata, ina mai haɗi ma har zuwa 29 ga watan Ramadana, ko yaushe ka ji Honorable Abu Imam baka raba shi da al'umma na koke-koke na kaza da kaza. Amma dare da rana Honorable Abu Imam yana ƙoƙari sosai ganin cewa al'umma Gusau Local Government da ma al'umma baki ɗaya sun samu jin daɗi da walwala a cikin wannan gwamnati tamu mai albarka.
A mutane na koke akan cewa kusan tsarin da an ka bullo da shi a wannan shekarar kusan tsari ne wanda 'yan siyasa kurum ka amfana da abin da aka bayar, ba kamar kila shekarun baya ba da akan zo a yi abinci a masallatayya da kuma a wurare inda ake ba mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ya za ka ce akan haka?
To gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Duba da idan kaka duba duk inda ka duba wannan gwamnati ta mai girma gwamna, babu inda ba a taɓo ba. Idan ka duba masallatayya da santoci, babu inda ba a yi abinci ba domin taimaka ma mabukata. Idan ka duba kuma kamar yadda ka faɗa cewa masu hannu da shuni, idan ka duba ita gwamnatin mai girma gwamna, kusan ma in ce duk wanda a cikin gwamnatin mai girma gwamna ya jaye shi gehe, saboda ta yaya za a yi a zaƙulo mabukata. Tabbas ba a ba waɗanda suke da hannu da shuni ba. Ni shaida ne, ina kai ka wurare da dama inda an ka yi abincin nan ne center by center, musamman nan Gusau Local Government. Mai girma ciyaman ya yi ƙoƙari, akwai santoci fiye da guda 37 waɗanda mai girma ciyaman Honorable Abu Imam ya ɗauki nauyinsu na wurin harkar ciyarwa. Kai bari ma ka ji, ba ma shi ba, idan ka duba wannan gwamnati ta yi abin da bata taɓa yi ba, wallahi ina faɗi ma.
Saboda yi ba ko ba taɓa yi ba?
Ba a taɓa yi ba. Duba da idan ka duba, babu gwamnatin da ta taɓa ɗauko marayu, ta taɓa ɗauko mabukata lungu da saƙo ta taimaka musu ta wani harkar ciyarwa. Babu gwamnatin da ta raba abincin da an ka taɓa rabawa ba kamar irin wannan gwamnati. Bari in tambaye ka, mai girma ɗan jarida, a duk gwamnatocin da mun ka yi, ina haɗi ma, sun taɓa rabon abincin da mai girma gwamna ya raba bana ga watan azumi? Sun taɓa tsarin da mai girma gwamna ya yi a cikin wannan shekarar? Ga diba ha gani, duk abincin da ake ciwa wasu gwamnatoci ko wani mutum yana rarrabawa, bana ka ji shi?
Saboda mi? Mun zo mun gwamnati ta yi tsari, tsarin da gaba ɗaya ya rushe na kowa. Yanzu abincin da aka cewa an raba tirela 100, an raba tirela kaza, an raba tirela kaza, shin ina suke? Ka taɓa ganin su? Amma 14 local government babu inna abincin gwamnati bai kai ba. Babu wani talaka a jihar Zamfara wanda zai ce bai amfani da watan Ramadan ba wanda mai girma gwamna ya bayar na abinci. To kaga waɗannan maganganu ne kawai na 'yan adawa, kuma muna sa ran cewa insha Allah ba a ga komi ba, wannan su man taɓa ne da izinin Allah.
A da ƙarshe, menene kiran ka ga ita wannan gwamnati da kuma su al'ummar jihar Zamfara, musamman talakawan da ka ce ita gwamnatin tana yi mai hidima, domin su mara mata baya domin ganin an kai ga tuna an tsira?
To alhamdulillahi, kiran da zan yi ga wannan gwamnati ta mai albarka, mai girma gwamna, duk da mun san cewa kana ƙoƙari, amma a ƙara dage, a ƙara ƙoƙari. Mun san cewa ka ba ƙananan hukumomi dama, to su ma al'umma muna ƙara kira gare ka mai girma gwamna, a ƙara duba yanayin da al'umma suke ciki, musamman al'ummar da suka wahala. Mai girma gwamna, mun san cewa ana iya ƙoƙari, a don hakan ga muna kira ga mai girma gwamna da ƙara hitowa da wasu tsare-tsare. Mun san cewa zuciyarka zuciya ce mai kyau, zuciya ce wadda tun da an kai jihar Zamfara wallahi ba mu taɓa samun gwamna irin ka ba. Kuma muna da yaƙinin cewa muddin mun ka rasa ka, to Zamfara mun koma baya. Saboda mi? Ba mu taɓa samun gwamnatin da ta kawo mana ci gaba a cikin wannan jiha tamu. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna da a ƙara bullo da wasu hanyoyi waɗanda za a taimaki al'umma, musamman 'yan kasuwa. Kuma mun san cewa kana nan kana tanadi da shiri na taimakon 'yan kasuwa, waɗanda kuma mun ga an biyo hanyoyin da lallai cewa wannan tallafi zai kai ga 'yan kasuwa, saboda mi? Ni shaida ne. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so in ruhe da shi, ina so in ƙara jinjina ga mutane guda biyu. Waɗannan mutane shine Honorable Abubakar A Imam tare da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Domin kuwa dole ne mu yaba ma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, saboda mi? Ya yi namijin ƙoƙarin da babu wani ɗan majalisa da ya taɓa yi a jihar Zamfara iri ne, especially musamman a cikin wannan watan azumi na Ramadana. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi ƙoƙari sosai na taimakon al'umma na ba da abinci, saboda ina sa ran Gusau da Tsafe babu wani lungu da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace bai shiga ba, tallafi ne bai shiga ba na ciyarwa ba. Don hakan ga Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, a ƙara dagewa, a ƙara ƙoƙari. Zamfara mun ji daɗi, irin irin ku muka buƙata Gusau da Tsafe. Kuma idan ka duba a bayan sallan nan, ya yi wani namijin ƙoƙarin da ba a taɓa yi ba. Yanzu hakan ga ya raba mashin fiye da 100 ga mutanen da sun ka wahala da suwa. Akwai abubuwa da ya zayyano waɗanda zai tsankanin Gusau da Tsafe. Haka shi ma Honorable Abubakar Imam, shi ma mutum ne jajirtacce, saboda mi? Duk Zamfara gaskiya muna sa ran cewa babu ciyaman ɗin da ya kai mana shi, saboda ya bullo da tsare-tsaren waɗanda babu ciyaman ɗin da ya bullo da suwa. Kadiba ha gani matsalar da muke fama da ita ta insecurity, shi ɗaya ne a Zamfara ciyaman ɗin da in ƙarfe 3 na dare matsala ta samu, shi ɗaya ne ka buga mota ya shiga lungu da saƙo tare da jami'an tsaro, bai kwana, ganin yadda za a yi sai al'umma sun zauna lahiya. Kadiba ha gani, saboda jajircewar da ya yi na irin ƙoƙarin da yi shekaran jiya, mai girma gwamna har kyauta ya mai saboda irin yabon da, saboda irin ƙoƙarin da yake yi na jajircewa akan matsalar tsaro. To don hakan ga muna ƙara kira ga waɗannan mutane, musamman shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da Abubakar A Imam, da su ƙara haɗa ƙarhi da ƙarhi na ganin cewa an ceto Gusau Local Government da sauran Zamfara ma baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.